TV3. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin namu na rayuwa da Alƙur'ani. Shirin da koyaushe akan shiga cikin ayoyin Ƙur'ani don zaƙulo mawdu'ai masu tarin muhimmanci kuma faɗakar da al'umma dangane da a yi ko a bari don a rayu da Alƙur'ani, a gudu tare a tsira tare. Kamar koyaushe muna tare da malaminmu Dr. Amin Ismail Kabara. Akan kala baka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ɗauko shiri a wancan lokaci, lokacin kuma ya ƙure mana, muna magana ne akan kiyaye harshe. An yi kiyaye idanu da gani, sai kuma muka faɗo kan gaba ta gaba, wato harshe, kamar yadda malam ya ba mu.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma an kawo ayoyi da hadisai dangane da shi wannan, har ma mun shiga wani kaɗan cikin bayanin haɗarin shi harshe ɗin.
Gaskiya ne.
Ban sani ba ko za a ɗan ƙara mana sannan mu ɗora.
To, to bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marratan ukhra.
Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, abun nan magana da ake akan abin da yake ya shafi haɗarin harshe, to shine muka ɗan yi matashiya da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Min ƙaulin na gaskiya ne, gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Kasancewar kada mutum ya riƙa rena abin da misali zai furta da harshensa, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana rubuta komai da komai.
No, no,
To daga cikin abin da yake nuna maka haɗarin harshe shine babu wani abu wanda yake zai yawaita kai mutum wuta, kai mutane wuta irin harshensu.
no. Assalam.
Shi yasa hadisin Mu'adh, Allah ya ƙara masa yarda, abin da ya faɗa kenan, cewa yayi wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim.
Mm. Mm.
Menene yake sawa yake jefa mutane, ma'ana yake kifar da mutane akan fuskar su a wuta, in ba abin da yake abin da suka girba da harsunan su ba ne.
Assalam.
Sannan kuma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, menene mafi abin da ya fi kai mutane wuta?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Assalam.
Sai ya ce al'ajwafan, waɗannan abubuwan waɗanda suke holoko ne su guda biyu, ma'ana suna da huda.
Ajofan.
Na farko shine alfam, baki.
Mm.
Kaga baki ai shi yake kaiwa har zuwa abin nan, ajwaf ba wani abu ba ne a cikinsa.
Sosai, sosai. Mm. Na'am.
Yawwa, ma'ana yana nufin amma harshe, ba wai bakin ba.
Ba bakin ba.
Eh, ba harshe yake nufi.
In ba harshe ba baki ai.
Yau in ba harshe babu baki, babu baki.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Sai kuma wal farj, sai kuma farjin mutum shi ma. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne mafi yawan abin da suke kai mutane wuta, su ne mafi yawa.
Assalam. Allahumma salli.
A irin wannan sai ya zama an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
akan wata mace, aka ba da labarin cewa ita wuni azumi ce, kwana sallah, sannan kuma tana yin sadaka, tana bayarwa, tana yin ihsani nan da can, amma tana da illa guda ɗaya, shine wato maƙwabtanta ba su tsira daga harshenta ba, ba su tsira da harshenta ba.
Ai.
Tana gaggaya musu maganganu waɗanda yake marasa kyau ko kuma maganganun da suke ba su ba ne.
Sofa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma daga ƙarshe da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ba da labarin, da ake bashi labarin wannan, sai ya ce hiya finnar, wuta za ta. Kaga wannan abu ne mai girma, mai haɗari.
Ƙiyamar lailinta da sauran azuminta duk ba su amfana mata komai ba.
Ƙiyamun lailinta ita ta yi wa kanta yi, azuminta kanta ta yi wa, sadakarta duk da ta amfani wani, amma dai ita ake komawa ai. Amma cutar da mutum da harshe, ai cin mutunci abin nan, ma'ana shiga hurumin wani ne daga cikin bayin Allah.
Saboda da harshe. Hurumin wani, eh. Akramakallah, to irin wannan mu da muke da tashoshi da suke yaɗa, zaka ji har ma muna da wanda ake cewa 'yan baka ne ko sojojin baka ko menene.
Eh,
Na ga mutum ya zo zai shankato ƙarya. A wasu lokutan ma idan ta ƙure za ka ga mutum an zo an dawo yana cewa, ana cewa ka yi amai ka lashe, ce ina lashe ɗin.
kuma ya san ƙarya ce. Ya yi tuƙi, ma'ana ya tuƙin baya.
Saboda tun a duniya ya yi tuƙin baya, tun a duniya ma za ka ga mutum ya faɗi abin da daga kansa daga baya kuma zai do ko dalilin kashi kotu ko na makamancin haka ko wajen jami'an tsaro, sai ga ya dawo ya ce ya janye abin da ya faɗa. Da ya san fa kenan abin da ya faɗa ba.
Ya san wannan abun nan. To kada mutum ya ɗauka cewa a matsayinsa na musulmi, saboda an faɗi cewa wai akwai wani sashi na doka da ya ba wa mutum wai 'yancin faɗan albarkacin baki, ko da ba a kai mutum kotu ba, Ko da misali bai janye maganar tasa ba ko mene wannan ya kai kotu da waye da sauransu, da mutum ya janye maganar, watakila Allah ya so shi da alheri ne.
Na'am. Ya baka dama. Na'am. Haka.
Har ma tun a duniya aka fallasa shi, ya san cewa abin da ya kunyata.
Ya kunyata da wannan abun tun da dai ai da kunya da mutum ya zo ya ce
To amma kunyar da za ta zo kuma ranar alkiyama idan ya tabbatar cewa abin da ya furta ya saɓa wa abin ba daidai ba ne, ba daidai ko ƙazafi ya yi, to ai shine muflis.
ba daidai ya faɗa ba, ko ya wa wani ƙazafi ko ƙarya ko sharri. Ya salamu Allah.
Shine muflis wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbansa, yake cewa kun san waye muflis? Wanda za a ce misali Brock ya zama abin nan ba shi da komai, har ma watakila gidansa an yi gwanjon gidansa, banki sun bi shi bashi, gidan nasa, kadarar tasa gaba ɗaya an yi gwanjon su, an siye, saura tsurarsa shi, watakila ma iyalansa duk sun gudu saboda ba zai iya riƙe kowa a cikinsu ba.
Wai. Inna lillahi. Haki. Inna lillahi.
Suka ce ai wannan su suka sani cewa shi ne muflis. Yake cewa ina, ba wannan ne muflis ba, wanda zai zo ranar alkiyama da ayyuka waɗanda yake masu kyau,
Mm. Mm.
kai ka ce abin nan gasu nan an biyo shi, kamar biyo shi akai da su ayyukan ma, saboda ba zai iya tafiya da su gaba ɗaya ba. Ayyuka masu kyau, ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi zakka, ya je umara, ya je waye, ya yi waye, ya yi waye, duk kuma ayyukan alheri, ya yi karatun Qur'ani,
Mm. Haki.
ya yi sadaka, duk abubuwa wanda ka sani na alheri, ya yi salatin manzon Allah, ya yi zikiri, ya yi hailala, eh, ya duk ya abin nan, ya samu duk waɗannan AA, zikirin, salati, waye da sauransu duk yana yi.
Irin masu shirin karɓar A1. Allah ya kiyashe mu. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma yana zuwa gaba ga Allah Maɗaukakin sarki sai a ce masa to kuma da muka duba wani ɓangaren kuma gashi nan ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, ka doki wancan, ka shiga abin nan hurumin wancan, ka keta haddin wannan, ka yi waye da sauransu.
Kai.
Ma'ana wa ake magana? Raguwar bayan Allah ake magana.
Mm. Haƙƙin mutane.
Haka ina kuke su waɗanda suke aka yi musu wannan abin ranar alkiyama ba a buya.
Kowa zai fito.
Gaba ɗaya kowa zai zo, dukka za su zo ga su nan jingim, suna kallon, suna jira ga abin da za a yi.
An yi da wannan, an yi da wannan.
Sai a ce to shikenan ku zo, ina kyawawan ayyukan nan nasa. Aka a riƙa rabarwa, a riƙa rabawa mutane suna tafiya, duk kowa sai an masa daidai abin da yake abin nan ɗinsa. To ƙarshe me zai faru?
Subhanallah.
Sai ya zama kyawawan ayyukan sun ƙare. Kuma ga raguwar jama'a nan jingim suna jiransa, su ma suna so a yi musu hisabi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka me zai sai a ce to ɗauko munanan ayyukan su waɗancan mutanen a yi ta jibga masa.
Kada.
Ya zo da kyawawa kamar yadda ka faɗa, kamar A1 ɗin nan ko? To amma kuma daga ƙarshe da F da F9 gaba ɗaya zai ƙare, saboda za a jibga masa waɗannan munanan ayyuka na waɗancan mutanen.
Eh. Sun ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wancan mutane.
Sai a ce to ku tafi da shi wuta kuma. Yake cewa shi wannan shi ne cikakken muflis. Da haka mutum yana yin irin waɗannan maganganun a duniya yana jin daɗi, ko ana ziga shi ana cewa kai lallai kai ka cika, wallahi kai dai wallahi akwai waye da sauransu.
Inna lillahi. Ka iya zuwa ka shiga rediyo kai mana yaƙi.
Eh, ka iya kaza, eh, ka iya yaƙi, ka iya waye da sauransu, to wallahi ya shiga taitayinsa, saboda wannan harshen nasa zai iya kai shi ya baro shi.
Inna lillahi. Amma kuma duk ba daidai ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni'ima ce Allah Maɗaukin Sarki ya masa, amma bai sarrafa wannan ni'imar a inda Allah Maɗaukin Sarki yake nema ba.
Mm.
Kaga wannan kenan.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu da yake abin nan, wani harshe,
Mm.
wana harshen mutum zai iya ɓata aikinsa duk kyansa a rana guda kuma.
A rana guda.
A rana guda. Akwai wani labari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan Muslim ya rawaito daga Jundub ɗan Abdullah, yake ba da labarin cewa akwai wani mutum wanda yake yana yawan aiki, aiki irin na laifi ɗin nan.
Na'am. Mm.
To shi kuma ɗayan yana ganin cewa shi ya ɗau hanya, ya ɗau turba ta Allah. Yana ta jan hankalinsa, wancan baya jin, baya ji, ai ta fama baya ji. Shine sai daga ƙarshe dai ya ƙulu, sai yake cewa wallahi la yaghfirullahu li fulan.
La hawla wala.
Na rantse da Allah, Allah ba zai gafarta wa wani ba. Wato wannan mutumin wanda yake aika aika. Shine sai Allah maɗaukin sarki kishi.
Mm. Gaskiya ne.
Yake cewa man ya ta'alla alayya Allah aghfira li fulani. Waye yake min rantsuwar cewa ba zan, har yake cin alwashin cewa kamar ba zan gafarta wa wani ba. Faqad ghafartu lahu wa ahbattu amalaka.
Yes.
To na gafarta wa shi wancan din wanda kake ganin cewa ba za a gafarta masa ba, har kai san akai rantsuwa.
Ya masa sanadin shiga aljanna.
Wa ahbattu amalak, kai kuma aikinka gaba ɗaya da kake ganin nagartacce ne kai, na rushe, na ruguje shi gaba ɗaya, a dawo zero.
Wannan shine wato.
Saboda kaga kenan wato harshe zai iya jawowa ya zama abin nan a lokaci furuci guda ɗaya Ya halakar da mutum.
Mm. Gaskiya ne. Wato shi da muguwar rawa gwamma ƙin tashi, da ma shiru ya yi ya fi masa alheri da zai zo ya faɗa, ya zo ya faɗa.
Gwara ƙin tashi, dama shiru yayi. To ai yanzu misali in ya ce la yaghfirullahu li fulan, kenan ya tsarkake kansa ma. Ka san waɗanda misali za su zo suna cewa ai kaza da kaza, misali irin waɗannan abubuwan, kamar masu sukan, na san akwai waɗanda yake allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat.
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Misali mutum zai zo misali ya je ya yi aikin umara, sai ka zo wai kana cewa dan me zai je aikin umara, dan me ba zai rabar da wannan ba, ai an fi buƙatar kuɗin da wato zai rabar abin nan, kuɗin da zai je umara miliyoyi ne, ya je ya ciyar da miskinan unguwarsu mana.
Mm. Da ce da kaza ya yi kaza. Mm.
Tare da cewa kuma wanda yake wannan furucin shi baya ciyar da miskinan unguwar tasu.
Na'am.
Kaga na farko kenan.
Na'am, ƙwarai.
Na biyu kuma ba wanda ya lazimta wa musulmi cewa ga irin aikin alherin da zai yi inda ya fi ƙarfi.
Da zai yi, gaskiya ne.
Shi yasa ai mutane kala kala ne.
In ya ga dama.
Abin da kai kake jin kana so ka yi ba shi ne abin da ni nake ji nake son yi ba.
Ba shi ne abin da gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Kuma da haka musulunci ya ba da ƙofofi daban-daban. Ai aljannan ma shi yasa ta zama mai ƙofofi daban-daban.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Akwai ƙofar azumi, akwai ta sadaka, akwai ta abin nan, yawwa, ta jihadi.
Ka zaɓi inda kake ganin za ka shiga.
Kowa da akwai inda Allah ya huwace masa. Sai ka ce lallai aikin alherin da kai kake tunani shine aikin alherin da kowa ya kamata ya yi, ba inda aka lazimta wa wani wannan.
Mm. Gaskiya ne.
To sai ya zama ana ta zindan waɗanda suka tafi umara misali, ko kusa misali bauta wa Allah ba a sani ba.
Mm.
Shin tare da cewa kuma ba watakila ba iya umarar yayi ba shi mutumin. A'a, ya yi aikin umarar kuma tare da taimakawa waɗansu kuma.
Na'am.
Amma dole ne ya sanar da kai cewa ya yi.
Na'am. Ba lallai ba ne.
To kuma sai kuma ka hana shi wannan abubuwan?
Wannan ɗin kawai ka gani.
Wannan ɗin kawai aka gani. To shi yasa yana ɗaya daga cikin wato allazina yalmizuna almutawwi'in.
Mm. Na'am.
Mutum idan ya zama yana lams, yana zindan waɗanda suke masu aikin alheri, shi ma wannan zindan wanda aiki ne na harshe zai iya kai shi ya baro shi.
Mm. Na'am.
Ka tamkar yadda wannan shi ma abin aikinsa ya kai shi ya baro shi.
Gaskiya ne.
Eh.
Allah saka da alkhairi.
Barakallah.
Akramakallah, mun samu bayani dangane da haɗarin harshe da sauransu.
Na'am.
To ita magana da kuma shiru, menene falalarsu ne?
Na'am. Mm.
Ko da yake kafin nan wataƙil bari mu je hutun rabin lokaci.
Mm. To, masha Allah.
Sai muka dawo sai a ɗora mana dangane da falalar shin magana ita me falalarta da kuma shiru ma me falalarsa.
Na'am, na'am. Na'am. Mm.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin wannan shiri namu na rayuwar Alƙur'ani, ku kasance da mu bayan hutun rabin lokaci. Lillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron barkanmu dawowa cikin wannan shiri namu na rayuwar Alƙur'ani. Kar a manta ko in ce kar a shafa, muna tattauna da malam ne a yau a bisa ga maudu'i na wato kiyaye harshe. Kuma muna magana ne akan, ko in ce mun yi magana kan haɗarin harshe kafin mu tafi hutun rabin lokaci, haɗarin magana. Amma na yi wa malam tambaya kafin mu tafi hutun rabin lokaci dangane da falala ta shi kansa zance da kuma falala ta ainihin wato shiru. Shin magana in ka furta me falalar kai magana kuma me falalar kai shiru? Akramakallah.
To, bismillah.
Na'am. Na'am.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka ce magana, kamar yadda muka faɗa ne a farko, wato zance da Allah Maɗaukakin Sarki ya huwace wa ɗan adam yake yin irin wannan furucin, wanda yake ya ba shi damar ya yi furuci.
Na'am. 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 Mm.
Allamahul bayan.
Gaskiya ne.
Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insana allamahul bayan.
Mm. Na'am.
Saboda haka ni'ima ce wadda yake babu irinta. A ce mutum yana yin bayani, ya faɗi abin da yake ya ma'ana zuciyarsa take so ta furta.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Idan kuma mutum yana so ya gane girman wannan al'amarin, to ya samu wani wanda yake shi kuma yana maganar, watakila maganar ta ɗauke yanzu.
Mm. Hasbunallahu. Akwai wani.
Kaga ba ƙaramin tashin hankali zai samu kansa ba wajen yadda zai isar da saƙonsa, saƙon abin da yake so ya isar ga mutane.
Sosai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Ba zai yiwu ba. Mm.
Sannan kuma zikirin Allah Maɗaukakin Sarki, la ilaha illallah, ma'ana hailala, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kaga da me ake yi?
Shi ma yana cikin sallallahu alaihi wasallam. Da harshe.
Da harshe ake yi, kuma da furci ake yin wannan abun nan ɗin. Amma kuma sai malamai suke faɗa cewa dole ne mu sani cewa shi zance yana da sharuɗɗa. Na farko ya zama in za ka yi zance, kada ka yi zance sai da wato dalili. Wato akwai dalilin da ya sa ka yi wannan zancen.
Ba haka kawai za ka zo ka ta zuba ba.
Kada ya zama misali kawai mutum ya ta zuba Ko kuma babu wani likulli maqamin maqal.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wannan dalilin ya zama zai jawo maka wani amfani ko kuma zai ije maka wata cuta.
Na'am.
Yawwa. Wanda ya zama ba shi da amfani na zance, to wannan ana kiransa kawai hayaniya.
Mm.
Hayaniya za ta zama hayaniya ne wanda kuma bai kamata a ce mutum wanda yake mai girma, wanda yake girmama kansa yana cikin wannan ba.
Na'am. Mutum ya ɓata kansa. Mm. Mm. Na'am.
Na biyu, ya zama ya kawo wannan zancen a bigiren da ake nema. Bigiren da ake nema ma'ana ya zama inda ake neman ka yi zancen a lokacin da ake neman ka yi zancen da irin zancen da za ka yi.
Mm. Na'am.
Ya zama mutum irin wannan zai yi. Sharaɗi na biyu kenan. Na uku, wato ya taƙaita daidai gwargwadon abin da ake buƙata.
Na'am.
Kada ya zama ya wuce iyaka ko kuma bai kai gaci ba.
Yana ta na'am.
Sannan kuma na huɗu, ya zama ya riƙa zaɓen lafazin da zai magana da shi.
Na'am.
Yauwa. Saboda shi kamar yadda suke cewa harshe yana nuna mutum ne.
Mm.
Yadda mutum misali idan shi yasa za a ce misali wani in ya zo ya furci sai a ce wannan daga ji gaɓo ne. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa a ce kai da ma shiru yayi.
Eh, saboda unwanin mutum ai harshensa ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani mutum ya zo wajen wato majalisi ana ba da labari. Ko da yake wasu malaman suna cewa labarin dai kamar abun nan ne.
Mm. Na'am.
Wai abun nan wani malami ne irin ya saba tun da ya saba da almajiransa wani lokacin yakan miƙe ƙafa. Miƙe ƙafa a wajen Larabawa ba daidai ba ne ba a musamman kana zaune tare da su ka miƙe musu ƙafa ba sa so.
Na'am. Mm. Gaskiya ƙwarai. Mm.
To shine sai ya zama shi wannan malamin sai wani mutum ya zo cikin kamala shiga irin ta kamala ɗin nan ya zo ya zauna a wurinsa.
Mm.
Saboda da ya zo yana shigowa da ya gano shi sai ce ya ɗauka cewa irin wasu manyan mutane ne saboda akwai haiba.
Mm.
Kawai sai ya abun nan ya tanƙwashe ƙafarsa.
Na'am.
Da ya tanƙwashe ƙafarsa ya ci gaba da abubuwan da yake yana ta ba da labari, yana ta ba da hukunce-hukunce akan dai irin wannan wata da muke ciki na azumi.
Eh, na'am.
Yake cewa yana magana ne kamar fitowar alfijir da waye da sauransu irin waɗannan hukunce-hukuncen da suke allake da waɗannan.
Na'am. Mm. Haka.
To shine sai mutumin bayan an gama zance an gama yi abun nan an kai yawa bayani.
Bayani.
Shine sai yake cewa ina da tambaya malam.
Na'am.
Yake cewa bismillah mece ce tambayar ka?
Za a karɓe ta da muhimmanci saboda kamalarsa.
Yauwa, saboda ai ana ganin yauwa. Saboda yake cewa to yanzu da kake magana fitowar alfijir cewa idan mutum abun nan idan ya zama alfijir bai fito ba kuma rana ta fito fa, yaya mutum zai da azumin nasa?
Mm. Wata bagidajiyar magana.
Ya zama alfijir ɗin bai fito ba sai rana ta fito, ya zai da azumin nasa kenan yanzu?
Bai fito ba amma rana ta fito.
Tunda kai ka yi magana cewa daga fitowar alfijir ne yauwa abun nan mutum yake kame bakinsa.
Daga fitowar alfijir zuwa rana ta faɗi azumi. Na'am.
To yanzu alfijir ɗin bai fito ba kuma ga rana ta fito, ya kenan zai yi da azumin nasa?
Amma kuma rana ta fito.
Wai shine aka ce wai yanzu sai malamin yake cewa yanzu kenan ina da 'yancin in miƙe ƙafafuwana.
In miƙe ƙafata.
Ma'ana ya fahimci cewa waɗannan ashe wani mutum ne gaja wanda yake bai san yauwa bai san inda ma al'amura suke fuskanta ba ma kawai shiga ce.
Huhu ma'ahu ne. Hasbunallah, gaskiya kam.
Kaga kenan me?
Hasbunallah.
Muhallin shahid ɗin mu nan shine inda a ce ya shiru haka za a ci gaba da ɗaukansa mai ƙima.
Ashe da ya yi shiru za a girmama shi sosai sosai.
Shi yasa suke cewa to mutum ya riƙa zaɓen lafazin da zai furta.
Gaskiya ne.
Ba kowane wuri ake furta kowane lafazi ba.
Gaskiya ne.
Yau ko ina da akwai inda ya kamata a ce an abun nan an furta abin da za a furta.
Ƙwarai ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Shi sa wato daga mutum ya buɗe baki ya magana za a iya auna shi a ga ina ya kamata ya shiga.
Za a iya auna shi. Yauwa, an san nauyinsa.
To kaga wannan ya nuna maka falalar zancen a kasan inda za ka yi inda za sa shi.
Haka gaskiya ne.
To malam haka ma kuma shirin duk kusan abu ɗaya ne ya haɗe mana, za a iya ɗaukan kowanne falala a cikinsa.
Haka shi ma yauwa shi ma akwai inda yake shi kuma. Ma'ana duk inda ya zama wato zance ba alheri ba ne to shiru shine alheri ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda akasin za mu kalla.
Mm.
Duk inda ya zama zance ba alheri ba ne to shirin shine alheri.
To gwanda kai shiru.
Inda kuma ya zama shirin ba zai zama alheri ba to gwara mutum ya yi zancen.
Mm. Na'am.
Mutum ya yi zancen.
Wato dai dole mutum ya dinga kula da inda ya kamata ya magana.
Eh, duk aunawa mutum yake yi ai.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa. Shi yasa za mu samu cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ai akwai lokacin da yake nuna cewa La yazalu, wani malami, wani mutum ne sahabi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi shari'an nan fa ta yi yawa, abubuwa a ce wannan hukunci kaza, shi da Allah a faɗa masa wani abu guda ɗaya kawai wanda yake zai riƙe.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Gaskiya ne.
To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah.
Ya salam.
Kada wato harshenka ya zama ya gushe, ya zama ɗanye wajen ambatan Allah maɗaukin sarki. Kaga zance ne ai, zikirin Allah ai zance ne.
Na'am. Mm.
Kaga kenan shirin a wannan yanayin kuma ba abin nema ba ne, in dai zikirin Allah ne.
Mm. Wato nan ya kamata ya je.
Mutum kamata ya yi abin nan ya furta, kada ya yi shiru a wannan lokacin.
Na'am, na'am.
Amma kuma shirin ya fi salama a lokuta da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh,
To shin wannan zancen yana da ladubba ne ko kuma?
ladubba masu yawa ma kuwa.
To.
Yauwa, daga ciki akwai abubuwan da yake misali in hira kake da mutane wanda ya kamata a ce mutum ya kula da su.
Mm. Na'am.
Mutum kada ya yi ƙarya, kada ya yi gulma, kada misali ya yi tsegumi ko yi da mutane, kada ya yi musu tonon silili. Wannan na farko kenan.
Na'am. Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda yake mutum ya kamata ya lura da su.
Mm.
Kada ka shagaltar da abokin hirarka,
Na'am.
ka yawan faɗa musu matsalolinka. Kai kullum cikin faɗan matsalolinka.
Na'am.
Ai yanzu kaza da kaza, abubuwa kaza, ko kuma hirarka matsala, hirarka matsala. Ko da akwai matsalar, a riƙa cinyewa wani lokacin.
Eh. Sai a ƙosa da mutum kenan.
Sai a ƙosa da mutum, sai a ƙosa da mutum.
Kamar dai yanzu inda muke yawanci za ka ga dangane da lamarinmu da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala kukanmu ya fi yawa.
Yauwa matsala, to kaga kukan ya yawa, yana yawa.
Allah ba mu kaza, ba ma cewa alhamdulillah yawanci sai madadin mu gode sai mu ta kuka tunda ba mu da kaza.
Ba ma cewa alhamdulillah ƙwarai kuwa. To wannan yana ɗaya daga cikin abun nan mutum ya zama yana da yakana, yana da kame abu wato harshensa irin waɗannan abubuwan. Wani abu ma yana damunsa ba dole wani ya sani ba.
Gaskiya ne.
Haka ake so. Shi yasa za ka samu Allah Maɗaukin Sarki ya yabi waɗansu mutane, la yas'aluna nasa ilhafan.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Ko yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affufi.
Ƙwarai da gaske. Jahil na ta'affuf gaskiya ne.
Saboda kamewa wanda bai san su ba sai ya zaton cewa masu mawadata ne.
Mm. Masu bunjima bunjima ne ashe nan kuwa ya salam wallahi.
Eh, bin ji alhalin kuma ba haka ba ne. Kawai iya abun nan ne. Kuma kowane gida mutum ya sani yana da matsalolinsa, amma ba za ka ji ba kowane gida ba ne yake furta matsalolin nasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka kar ka ɗauka cewa kai kaɗai ne kake da matsala.
Mm.
Yauwa, waɗanda kake ɗauka ba su da matsala suna da matsalar, amma ba su furta ba ne.
Gaskiya ne. Wataƙil ma tasu ta fi taka ma, amma kuma su sun cinye tasu.
Wataƙila tasu ta fi taka ma. Sun ai sai suka cinye ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin abin da suke faɗa, mutum ya riƙa yawan amfani da kalmomin kyautata zance.
Mm.
Kamar ya ce da Allah yi min kaza mana.
Na'am.
Ko idan ka yi min ɗin ce na gode.
Na'am.
Mutanenmu suna ɗan ƙarancin misali mu ce su ce sun gode. A lokacin da wani abu wanda ba roƙarsu ba, ba wani abu kake ba su a kai ba, ko wani abu misali kai musu, suna karanta wannan abun.
Wannan. Mm. Eh.
Wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa mutum ƙaimi.
Na'am.
Yanzu misali, a aikin addini da sauransu, mutum nawa ne za ka yi misali ya ce misali ya ce wa ladan jazakallahu khairan, Allah ya saka da alheri, mun gode da wannan abun nan ɗin da ake mana.
Na'am. Haka. Mm. Wai! An kira sallah. Eh ƙwarai.
Mutum nawa ne za ka samu?
A ina? Ba ma a yi.
To wa ya ɗauke shi aikin a cikinsu wanda suke zuwa mahalarta sallah?
Babu. Sai ma dai ƙorafi in bai zo ba da wuri.
To yana da kyau kuma, yana da kyau ya zama mutum kuma ana abun nan ɗinsa. To musamman kuma in kyautatawa yayi.
Gaskiya ne.
Da yawa misali in akan tituna ne za ka ga wane ya ɗaga wa wane ƙafa ya wuce, amma ko bai ishe shi kallo ba shi wanda aka ɗaga wa ɗin.
Mm. Ƙwarai ana yi. Kamar ma bai san da shi ba.
Kamar bai san da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ba daidai ba ne. Kamata ya mutum ya koya wa kansa wannan abun.
Mm.
Mutum kada ya zama ya riƙa tambayar abokin hirarsa waɗansu keɓantattun abubuwa da suka shafe shi.
Na'am.
Abubuwa keɓantattu, privacy nasa.
Bai kamata mutum ya kutsa ya dinga tambaya ya kai kaza ko ya akai kaza.
Ba daidai ba ne. Yauwa, a cikin ladabin hira ba a daidai ba ne wannan.
Mm.
Mutum ya zama misali yana tambayar wasu abubuwa na ciki ko ya riƙa yawan matsanta masa, mutum ba zai so ba.
Wanda ba mutum ba zai so a san wannan ba.
Ba zai so a yi masa irin wannan tambayoyin ba.
Mm.
Za ka samu waɗansu magulmatan in suka zo yaro suke samu na gidan sai su tambaya yaya mai kuka ci yau, waye da sauransu, abubuwa iri-iri.
Mm. Gaskiya ne. Eh?
Shi kuma yaron in mai uban surutu ne ya riƙa fayyace masa ai babanmu ma ya siyo mana abu kaza, ai yayi wanda shi baban baya so wataƙila kowa ya san waɗannan abubuwan.
La hawla wala quwwata. Gaskiya ne. Kuma akwai yiwuwar yaron ya koma gida kuma ya ce ai wane ya tambaye ni kaza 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 kaza.
To wannan irin tsegumin ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, tsegumi baya cikin ladabi na hira.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
In wani yana da labarin da kai ka riga ka sani sai aka ce kai wannan labarin a lokacin da na fara ba da shi,
Mm.
to yana daga cikin ladabi ka ƙyale ni in sauka har ƙasa tukuna.
Kar a ce ai na riga na san wannan.
Kar ka datse, ai na san wannan. Ko kuma ka ƙarasa labarin, ko kuma ka ƙarasa masa labarin, wannan ba daidai ba ne.
Kaga sai ka sai ka ji mutum sai ka ji mutum gaba ɗaya ya sauka daga na'am.
Baya cikin ladubban zance wanda ake neman mutum ya zama ya taƙaitu da su. Mutum ya riƙa misali ya riƙa cewa a wannan wawantar da ra'ayi ne, wannan ba daidai ba ne.
Na'am. Mm.
Misali ya riƙa cewa da Allah wannan ƙyale shi da Allah. Ai wannan magana ai shashanci ce.
Ya kawo ce kaga duk zai kashe gwiwar mutum ko ya sa masa wani abu a zuciya.
Ai wannan da Allah hayaniya ce. Eh, to wannan ba daidai ba ne, baya cikin ladubban hira ko kuma zance tsakanin mutane.
Na'am.
Ko kuma misali mutum misali ya riƙa rarraba abun nan a lokacin da kuke hira da mutum.
Gaskiya ne. Mm.
Dan ka nuna masa kana tare da shi, to yana da kyau a lokacin da kake faɗa musu wani abu ka riƙa rarraba ganinka in mutane cikin taro ne.
Mm. Eh. Na'am.
Cikin taro. Kada ya zama ka ƙura wa wani ido, shi ya shiga cikin tashin hankali, duk ya zargi kansa.
Kare zai haka ƙwarai da gaske.
Yauwa, su kuma ragowar su riƙa ganin cewa wancan ya fi shi kake faɗawa, ya fi muhimmanci, shi kake ma faɗawa zancen da waye da sauransu.
Muhimmanci a gurinka ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Yauwa, sannan kuma idan mutum ya yi zance, kada ka fuskance shi ka ce misali ƙarya yake.
Na'am.
Ƙarya wannan mutumin yake.
Na'am.
Kai tsaye wannan kalmar tana da nauyi.
Na'am.
A'a, sai dai ya ce misali ni kuma na ji wani abu wanda yake akasin haka.
Ya salamullahi.
Na ji ana cewa kaza, na ji ana cewa kaza.
Bala ga mun ɗauko zance ga lokaci ya riga ya ƙure mana, amma wataƙila zan roƙi minti ɗaya a ba mu wata hanya zan bi in kiyaye harshe na.
Eh. Wallahi da yawa gaske. Na farko shine mutum ya yi tunani kafin ya yi zance.
Gaskiya tana. Na'am.
Sannan kuma ya riƙa yi wa kansa wato hisabi akan wasu abubuwa da ya yi su zance ne ya sa ya yi nadama.
Na'am, na'am, na'am.
Sannan kuma ya zama abokan da zai ɗauka abokai ne wanda yake na kirki za su riƙa taimaka masa akan waɗannan abubuwan misali.
Allah saka da alkhairi. Yan uwa masu kalmar sauraron mu duka duka, saboda ƙuracewar lokaci, a madadin malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi nake cewa mu yi haƙuri sai mu tara a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.